Wai shin ka san yadda ake amfani da kalma na ko da Turanci? Kamar yadda ake cewa wane zai dawo yau ko gobe. Wannan kalma na ko goben, yaya ake faɗan wannan kalma na ko da Turanci? Misali, ko Hausa kenan. Yadda ake cewa ko da Turanci shine or, or. To ya za a yi amfani da shi a cikin jimla? Kamar yadda muka faɗa, wane zai dawo yau ko gobe, sai a ce he is coming back today or tomorrow. He is coming back today or, wannan kalma na or shine ko, yana dawowa yau ko gobe. He is coming back, zai dawo ko kuma yana dawowa. Today ma'ana yau, or tomorrow ko kuma gobe. He is coming back today or tomorrow. He is coming back today or tomorrow. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Kuma kar ku manta, ni ne naku dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana Turanci a kowane lokaci. Idan ka samu wannan bidiyon abin amfani ko kuma abin ilmantarwa, za ka iya hit mana like kuma ka sharing wannan bidiyon. Sa'an nan kuma ga masu sha'awan koyan Turanci daga tushe, za ku iya ɗaukar nambar mu, shine wanda ake mana WhatsApp. Da yardan Allah muna ɗiban ɗalibai kuma muna karatu da yardan Allah. Sai mun gan ku.